إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yayi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ka tabbatar da mu kan aqidan sunna. Ya Allah, ka samu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah, ka kashe mu Ahlus sunna. Qiyama Allah, ka tada mu Ahlus sunnati wal jama'a. Fatimatu bintul Yaman, arwan Uzaifatu bin al-Yaman, wanda yake sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fatima arwan Uzaifatu bin al-Yaman kenan. Wata ranan tace manzo Allah bai da lafiya, sai muka tashi tattara mata gaba ɗaya muka je gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muka je ziyarar Annabi Muhammad. Fatimatu bintul Yaman tace muna shiga she muka ga abin ban mamaki. Fatima, menene abin ban mamaki? She tace mun je mun iske ga manzo Allah yana zufa, manzo Allah ba lafiya yana zufa. Sa'annan sai aka kawo wani salka, bi ma'ana aka salka ne aka cika ruwa ciki, sai aka bari yayi kaman shawa yana zuba kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fatimatu bintul Yaman tace wallahi mun tausaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kana jin jikin manzo Allah na makarkata, manzo Allah na zufa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana jin jiki. Sai Fatimatu bintul Yaman tace ya Rasulullah, sai suka ce kulna ya Rasulullah, sai suka ce ya kai ma'aikin Allah, ya kai ma'aikin Allah, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kai ƙarshen manzanni, ya kai jagoran mutanen duniya da lahira, ya imamul mursalin, ya kai limami wanda yake in an tara annabawa gaba ɗaya. Sai ta ce law da'auta Allah, manzo Allah mun ga ciwon yayi ciwo, abin na ba mu mamaki. Manzo Allah ce menene? Sai suka ce law da'auta Allah, manzo Allah baka ga ma Allah baka lafiya. Kai manzo Allah in kai magana Allah na saurara. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka taka haka je gaban Allah. Duniya ba wanda Allah ke saurara ya kai shi, ba wanda Allah ke so ya kai shi, ba wanda Allah ke mutunta ya kai shi. Gashi ne kana kwance baka da lafiya. Ya kai ma'aikin Allah, law da'auta Allah fa shafaka. Mun san yanzu in ka daga hannu kace ya Allah bani lafiya, ya baka lafiya. Shi yasa manzo Allah ka roki Allah baka lafiya. Faqal, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya girgiza kai ya ce ya Fatima, ya ku tattara mata, ya ce inna min ashaddin nasi bala'a, inna min ashaddin nasi bala'an al anbiya. Yace ai ba ku sani ba ne, kuna cewa ni ma'aikin Allah, ni masoyin Allah, to ina son ku gane inna min ashaddin nasi bala'a, in an tara mutanen duniya baki ɗaya, wanda Allah ya fi jarabta, wanda sanani ya fi shiga cikin rayuwarsu, wanda jarabta ya zo yau, gobe ya zo, jibi ya zo, gata ya zo, wanda ba su kwana su tashi sai sun ga wani abu daban, kullun sai sun ga wani abu daban, kullun sai sun ga wani abu daban. Manzo Allah kamar suna tambayar manzo Allah wa kenan? Yace al anbiya, ya ce mu annabawa. Yace kun ga mu annabawa, Ubangiji Allah ya fi so mu da kowa, Allah ya fi mutunta mu da kowa. In an tara al'umman duniya, mu annabawa mu fi kowa tsoron Allah. Mu annabawa mu ne jagoran al'umma, musamman ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni ne jagoran al'umma. In mun tashi ranar tashin alkiyama, ranar da Allah ke ba mu labari, wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azab Allah shadid. Annabi Muhammad ya ce wannan ranar nan ni Annabi Muhammad ni ne shugaba, ni ne jagoran tafiya, ni wato makullin aljanna gaba da hannuna yake. Suka ce manzo Allah ya haka? Yace amma jarabta na yafi naku lafiya. Annabi Muhammad sai manzo Allah ya ce to bari ga muku wani karatu kuji. Idza ahabba Allahu qauman ibtalahum. In kaga jarabta ya shigo cikin rayuwanka, in kaga jarabta ya shigo cikin rayuwanka, to manzo Allah ce Allah ya ce ga muku idza ahabba Allahu qauman, in Allah na son ka to yayi wahala ƙwarai ya barka tashi lafiya, bai yiwa shi jarabta ya sauko gare ka, bai yiwa. Allah na son ka, ka ji yunwa.
Allah na son ka, kai rashin lafiya, motanka ya faɗi, an maka darga nan, a taka nan, a kama nan, a ci mutuncinka nan, a yi kaza. In Allah na son ka, ya girgiza ka, ya girgiza ka, ya motsa ka, ya motsa ka, ya motsa yaranka, ya taba matanka, ya taba dukiyanka. In ka ji shirun, wallahi ba ruwan Allah da kai.
Allahu Akbar.
Wallahi in ka ji shirun, mu dai, mota lafiya, gida lafiya, mata lafiya, ai yara, ba ruwan Allah da kai. Amma idza ahabba Allahu qauman, in Allah na son ka, wallahi karya ne. Kana warkewa, sai ka ji an ce shagonka. Kana fama, kana samu, ka gyara shago, sai ka ji an ce yaronka. Ana gama ka ji matanka. Haka Allah zai ta yi. Lafiya, kaga akwai wani, Allah na jin daɗin muryarsa. Shi yasa Allah na girgiza ka. In Allah ya girgiza ka, sai kana ya Allah, ya Allah ne yana burge Allah subhanahu wataala. Shi yasa idza ahabba Allahu qauman, idan Allah ya so ka, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Shi yasa manzo Allah kan ya zo duniya, baban shi ya mutu. Yana zuwa duniya shekara 6, umman shi ta mutu. Aka ɗauke shi aka kai shi wurin Abdul Muttalib, yana ji da shi, yana ji da shi, yana ji da shi, Abdul Muttalib kuma ya mutu. Aka ɗauke shi aka kai shi wurin Abu Talib, Abu Talib yana ji da shi. Kai bari ga muku, kamar manzo Allah ya girma, duk waɗanda suke ji da shi gaba ɗaya, wanda za su ta mai shalale shalele, ana duk ba su. Manzo Allah ya girma ne, ya fita nan, ya bi nan, ya shiga nan, haka har ya girma. Kai yana girman ma, bayan Allah, wanda ya saura masoyi shine Abu Talib. Yana ji da shi, a wayi gari ga Abu Talib ya mutu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya haifi yara daidai shida, wanga ya fari ya bisa, wanga ya fari ya bisa, wanga ya fari ya bisa, ya ta bisawa, ya ta bisawa. Kai barin gaya muku bayan Allah, bai bar duniya ba shan da ya bisa yaran shi kakaf. Annabi Muhammad, Khadija da take ji da shi, in ya zo gida wanda take lallashin sa, manzo Allah ya ce inni qad ruziqtu hubbaha, Allah ya aiko soyayyen Khadija yasa zuciya na. In ran shi ya bata, in ya zo gida ita ke cewa kwantar da hankali. Kai duba, yana yin ran shi ya bata, da ya ga Khadija shi murmushi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka wayi gari Khadija kuma ba lafiya. Khadija ba lafiya, a kama, a kama, a kama. Manzo Allah na Khadija tashi, Khadija tashi, Khadija ko ta koma zuwa ga Allah. Aka wayi gari bayan Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yaro guda ya saura mai fa Ibrahim. Manzo Allah na jin daɗi da yaro na, gashi nan yaro ƙarami, ya hau bayan manzo Allah, ya sauka, yayi kaza. Manzo Allah ya shigo gida, yana tambaya lafiya. Mariya tace manzo Allah, Ibrahim bai da lafiya. Yace a bashi magani, ana bashi magani, aka sheka. Manzo Allah zawo mana, shigo gida. Manzo Allah na shigowa gida, lafiya, tashi Ibrahim, tashi Ibrahim. Ibrahim ya koma zuwa ga Allah. Ina son ku gane ya ku bayan Allah, gabariyanku da kuke zaune nan, Allah kun ya san abin da kowa ke ji da shi. Kowa ya san irin jarabtar da ke gidansa. Kowa ya san irin jarabtar da Allah ya jarabce shi. To ina son ka gane, wala taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah. Ina muku bayanin ga shekaran ga wa'ansun mu an fidda kuɗi mai yawa, aka hau jirgin sama, aka je kasan Makka, ga su ga Kaaba, amma ba sai su yi aikin haji ba. Ina muku bayanin ga suna kuka, suna kuka, suna cikin bacin rai. To ina son ku gane, Allah ya ce idza ahabba Allahu qauman ibtalahum. Ubangiji Allah na gaya muna, Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Wani Allah ya ce أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Wallahi ba za ku ci nasara wurin Allah ba, shi Allah ya jarabce ku. Yasa in kaga jarabta ya zo, Allah subhanahu wataala zai maka wani abu kenan. Da Allah ya jarabci manzo Allah, ya jarabci manzo Allah, aka wayi gari tun shi kade, yau duniya gaba da zaman da muka yi ga dalilin manzo Allah.
Allahu Akbar.
Shi yasa ya kai bawan Allah, in kaga ba jarabtan, in kaga Allah bai jarabce ka ba, kaga kuna gida, kaga wani kanin kana ta wahala, yana ma yaran shi suna wahala, matan shi suna wahala, kai kana jin daɗi, wallahi an iya aljannan shi dan duniya shi Allah jinkirta mai zashi ya tilaran lahira. Kai anya Allah kiyaye naka kenan, baka da komi kuma ya kare. Shi yasa ya ku bayan Allah, ka ku bari jarabta ya bari ku raunana, ka ku bari jarabta ya bari ku rena kanku, ka ku bari jarabta ya ga kaman har mutum na cewa kaman to don Allah ni me na yi ne, wallahi baka yi komi ba, Allah na son ka.
Allahu Akbar.
Allah na son ka ya kai bawan Allah. Shi yasa kun ga sai mun ga da yankan da yau za mu je mu yi, da dabbobin da za mu yankan nan, jarabta ya kawo wanga ibadan ga, babban jarabta ya kawo wanga ibada. Annabi Ibrahim an ɗauke shi aka jefa shi cikin wuta. Kan ya shiga cikin wannan wutan nan, Allah ya ce Ibrahim yayi hankuri, yayi hankuri Ibrahim, yayi hankuri, aka jefa cikin wannan wutan. Yana fita kuma sai ya ce inni zahibun ila rabbi sayahdin. Yana wucewa ya ce rabbi habli minas salihin, rabbi habli minas salihin. Ya wa Ubangiji, gashi nan ni kade zan tafi ba kowa, ya Allah ka bani yaro, yaron ƙwarai. Insha Allah ce fabashsharnahu bi ghulamin halim. Allah ce Ibrahim ga Ismail. Allahu akbar, Allahu akbar. Malam ce ga Ismail dan ba annabi kai duba kyakkyawan yaro, kyakkyawan yaro, har ya tashi ya kai kaman ga sunan yara, yana shekawa, yana zuwa, yana komowa. In Annabi Ibrahim ya gan shi malam, ko da duniya ba komai, yaron nan kawai ne ya ishe shi. Shikenan shi ya kwanta, yana kwanta sai Allah ce falamma balagha ma'ahu as-sa'i qala ya bunay inni ara fil manam anni adhbahuk Fanzur madha tara. Yana cikin jin daɗi da yaro fa. Ya kwanta, sai kuma ya je na mafarki. Menene mafarkin nan? Allah na ce mai Ibrahim, dan da na baka Ismail, gobe da safe kwantar da shi ka yanka shi ka bani. Dan Allah zan tambaye ku, wa jarabtan shi kai wannan? An taba cewa ka fidda yasan ka maka ba Allah? Allah ta ce kai an ce ka fidda hakori. Kai ba da ce ka fidda yasan ga kurun ka ba Allah, ya kake ji? Yanzu ina muku labarin ga an yanka kafa wani yana kuka. An yanka yasan wani yana kuka. Amma Ibrahim ya tashi, Allah na ce masa, Ibrahim, yaron nan ka yanka shi ka bani. Sai Ibrahim ya je wurin yaron nan, ya ce ya Ismail, ya ce ya bunayya, ya bunayya, inni ara fil manam anni azbahuk fanzur madha tara. Ya ce Ismail, na yi mafarki. Ce ka girma kana da wayo yanzu, na yi wani mafarki, ina son baka labari. Fanzur madha tara, ni da kai mu tattauna mu gani me ke ciki. Sai ya ce baba, wani mafarki ne? Ya ce anni azbahuk, na ga kaina ina yanka ka, amma cikin mafarki fawo. Yaro jifa mafarki. Sai yaron ya ce qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ya ce baba, kana cewa mafarki, mafarki, ni dan ba annabi ne, na san mafarkin ka ba mafarki ba ne, wahayi ne. Ya kai baba, Allah ne ke maka wahayi ka yanka ni. Yace me ka gani? Yace fanzu, ya ce ya abati, ya kai babana, ba mafarki ba ne, wahayin Allah ne. Yace to Isma'il, me kace? Yace ya abati fa'al ma tu'mar, yanzu yanzu ka zartar da hukuncin Allah.
Allahu Akbar.
Yace ya zai? Yace ka gani, satajiduni insha Allah min as-sabirin. Yace na yi hankuri ka yanka ni, na yi hankuri ka yanka ni. Allah na ba da labari, baban ya doki yaron da safe, kan ya tashi yaron ya tashi, ga igiya ga wuka. Ya gaya ma Sara, ya gaya ma Hajar, ya ce yaron nan kuma Allah ya ce yanka shi. Ta ce aje zantar da umarnin Allah. Suna tafiya, sun kai inda za a yanka. Yaron ya kwanta, aka daure yaron. Bayan aka daure shi, ya ce baba tanke ni. Baba ya tanke shi sosai. Ya ce baba wasa wuka. Baba ya wasa wuka sosai. Shi ya kwanta, yana kallon shi, yana kallon shi. Ya ce baba, yanda nake kallon ka kana kallo nan ga, kan mu zo wurin yankan buƙata bai biya ba. Baba ka juya ni.
Allahu Akbar.
Baba ka barin kife. Shi ya kifar da shi. Da ya kifar da shi, ya ce baba ka tanke ni sosai, saboda ban son wurin yankan nan, wurin yankan nan in ji zafin mutuwa. In na ji zafin mutuwa, in yi rigima da kai, jinin ya fansama kan riganka ya rage min lada wurin Allah. Malam, yaron na haka, Ibrahim na zidda hawaye, Ibrahim na zidda hawaye. Shikenan malam ya ɗauki wukan, ya sa zai yanka, yana gagarawa, yana gagarawa, yana cewa baba yanka mana. Yace Isma'il, ai na yanka fiye da kake tunani. Sai Ubangiji Allah na ba Annabi Muhammad labari, ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin. Ubangiji Allah na gaya Annabi Muhammad, falamma aslama wa tallahu lil jabin. Yace aslama, ya ce ya kai Annabi Muhammad, da she ka gani, she ka ga Ibrahim da dan yanda suka sallama, gashi Allah na nuna allantaka, bayi na nuna Allah lalle kai ne Allah.
Allahu Akbar.
Sai Allah ce na ji daɗi wannan ranar nan. Aslama, sun sallama, ba shakka, ba tambaba, ba wai eh ya za yi, Allah ya zai sai kaza, ya Allah zai ce a yanka ni, abin ma an takura, ya biya, a aslama wa tallahu lil jabin, yana yankawa. Shi Allah ce da Annabi Muhammad, kamar manzo Allah na tambaya ne, ya kai da kakana? Yace ni da kaina na kira shi, ban sa mala'iku ma sun kira shi ba, abin ya burge ni. Wa nadainahu ay ya Ibrahim, ni da kaina nace Ibrahim, ya daga kai, ya ce ni Allah ke kiranka. Qad saddaqta ar-ru'ya, aikin da na saka kai imani ka tabbatar. Yaron nan ba ina son ka yanka ba ne, ina son in ga ya nike cikin zukatanku.
Allahu Akbar.
Tunda buƙata ya biya, wa fadainahu bi dhibhin azim. Allah ya ce to Ibrahim, ga babban rago a yanka, kuma kaga aikin da kai ga zan bar a yi shi har ranar tashin alkiyama, lada na zuwa gare ka. Shi yasa Allah ce salamun ala Ibrahim. Kai kai, shi Allah ce inna hadha lahuwal bala'ul mubin wa fadainahu bi dhibhin azim وتركنا عليه في الآخرين. Ya kai سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين. Allah ce salamun ala Ibrahim, daga yau aminci Allah ya tabbata a gare ka. Kadhalika najzil muhsinin. Allah ce a gaya mu duka, duk wanda ya kyautata mu'amalarsa da Allah, duk wanda ya kyautata tsakaninsa da Allah, Allah ce yanda muka Annabi Ibrahim ga haka da mu saka mu kowa. Shi yasa ya ku bayan Allah, ina roƙonku don Allah ku yi hankuri, ku yi hankuri da yanayin da kuke ciki. Akwai su ba su da lafiya, akwai Allah ya bashi arziki, amma kana kallon shi nisa yana maka daɗi, sai ka ji darabta da ke cikin gida. Wannan zaune nan ba lafiya. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Yanzu haka muna saye nan ga wata ta haifu yaro, an karɓi yaro, an kai shi gida, mala'ikan mutuwa ya fi da ranta. A ji a bisa ta ma she an biya 30,000 sannan a ji a bisa ta. Tana kwance cikin, tana kwance ji, tana kwance kwamfano fa. Amma kai ni ga ka ga babanka ga kanan, Ga mu nan dukkanin gabaki ɗaya. Tana kwance fa, tana kwance. An yi, an yi bayan Allah. An yi, an yi, ya za a ja bisa ta? 30,000 har yanzu ba bisa ta ba. Ba bisa ta ba. Kai man kana nan, mana na nan, dan kana nan. Ya za a je a fidda ita? A ba da 30,000 a fidda ita, an kasa. Ga mu nan da yawa na an kasa. Za mu je mu ci nama fa. Za mu je mu yanka dabbobi, mu ci nama. Wani na kuka, umman shi na kwance cikin mortuary. Wani na kwance, wani na kuka, wani na zidda hawaye. Umman na kwance cikin mortuary. Dan Allah zan tambaye ku, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wanga ya iya ci nama yau?
Sam.
Dangi ta sun iya su yanka dabba su ci yau? Shi yasa in ka ga jarabtan wani, wallahi ka gode ma Allah. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ina roƙon ku kan mu tashi wanga bigire. Za mu tashi kenan. Mu je kuma mu je mu jira. Manzo Allah ya ce alheri biyu ya gamu da shi, ya gamu da ya, kun samu alheri biyu cikin wanga rana, Juma'a da Idi. Manzo Allah ya ce duk wanda ya yi Idin ga ya yanka tafi gida shikenan, ba wani damuwa. Amma mu su manzo Allah, inna mujammi'un, mu yi Idi mu je gida ko mu yi Juma'a.
Allahu akbar.
Mu ma mu yi Idi mu je mu yi Juma'a.
Dole.
To amma roƙon ku da nake yi, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ba za ku tausaya don gaban Allah ba. Alhaji Adamu ya ce, Anas, nace eh, ya ce bar mu tara kuɗi da mun sako Idi mu je mu bisa ta. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bai Allah, kowa ya tausaya ma kanshi, ba ita ba. Tausaya ma kanka, ka cire wani abu ka ce malam ga wanda zan bayar a bisa ta. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Kowa ya tausaya ma kanshi, ba ita ba, wallahi ba ita ba. Kai tausaya ma kanka, ka ce malam gashi nan na ba da 10,000, ka ce malam gashi na ba da 1000, ka ce malam gashi na ba da kaza. Kowa ya tausaya. Allahu akbar. Wa zai fara daga hannu ya cire kuɗi ya bayar? Wa zai fara bayarwa? Ga wani ya aiko nashi. Allahu akbar. Kowa ya sa hannu salju, kowa ya taimaka iya gwargwado. Daidai misali ya ku bayin Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ku kawo shi nan, kowa ya kawo taimakon shi nan. Abdurrazzaq, ku zo da shi nan, ku zo da shi nan. Na'am, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ku zo da shi nan, ku zo da shi nan. Allahu akbar. Kowa ya sa hannu, ga wani kuma ya kawo nashi. Ga Alhaji Yakubu ya kawo nashi. Allahu akbar. Allahu akbar. Kowa ya sa hannu don Allah, ku bar ka mu saukan ga mu je Daru Hadis mu je mu bisa ta. Allahu akbar. Allahu akbar. Ku zo na. Allahu akbar. Ku zo da shi bai Allah. Kowa ya kawo nashi. Kowa ya kawo nashi nan. Kowa ya kawo shi nan. Wanga ku bar min shi nan. Kowa ya kawo nashi nan. Allahu akbar. Kowa ya kawo nashi nan bai Allah. Ku bar mu je mu bisa ta. Ku je mu, mu je mu bisa ta. Wanda suke da ƙarfi, in akwai mai ƙarfi cikin mu, ya ɗauki nauyin ta bayin Allah. In akwai wanda Allah ya sauwake mawa, wanda ke da ƙarfi, Allah ya bashi iko, ya ba mu kuɗi mu je mu bisa ta. Labari yayi yawa kurai, kullum mu yi bayani, kullum mu yi bayanin ta. Yau Allahu akbar, ku bar mu bisa ta. Ku bar mu bisa ta yau. Yaro, Allah maka albarka yaro. Ubangiji Allah maka albarka. Allah saka muku da alkhairi jama'an Daru Hadis, jama'an Ahli Sunna, Ubangiji Allah saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya ma rayuwanku albarka. Allahu akbar. Kowa ya sa nusa aljihu, kowa ya taimaka mata, kowa ya rufa mata asiri. Bayin Allah, ku bar mu bisa ta sannan mu tashi. Na'am, ku bar mu bisa ta sannan mu tashi. Ku bar mu bisa ga bauyan Allah ga yau. Ku bar mu bisa bauyan Allah ga yau. Ku bar mu kaita. Kudin da za mu bayar ba za ta ci ba ne. Kudin da za mu bayar ba za ba danginta su ci ba ne. Kudin ba za a ba su ba ne su je su she shanu ba. Ba za a ba su je su she shinkafa ba ne. Bayan Allah, za a bayar ne a je a biya likita, sannan mu je mu bisa ta. Sannan a je a saka ta cikin rami. A saka ta cikin rami. Allah ya jinkanta, Allah ya yafe mata. Mu ma in namu ya kai, Allah sa mu cika da imani. Allah sa mu cika da imani. Allah sa mu cika da imani. Kowa bayin Allah, ku yi riganganto. Ku yi riganganto wurin taimakon wanga bauyan Allah. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب، ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا عزيز، يا غفار، يا ذا الجلال والإكرام، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا، واجعلهم ولاة المهتدين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وكل عام وأنتم بخير، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.